Masu sauraro, kamar yadda za mu sako muku cikakken bidiyo da kuma rahotanni, waɗannan suna ɗaya daga cikin irin nasarorin da sojojin Mali ɗin suka samu wurin kashe tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma ƙwato wasu muggan makamai tare kuma da ƙwato babura da motocin yaƙi. Sannan kuma kazalika dai an samu nasarar kashe shugabannin 'yan tawayen Azawad, manya-manyan shugabanninsu na gungu-gungu, har manya-manyan shugabanninsu guda biyar. Sannan kuma kazalika dai halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar Mali, za ku ji Assimi Goita, ya ayyana kansa a matsayin shine ministan tsaron ƙasar bayan da 'yan ta'adda suka kashe Sadio Camara. Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama ta domin jin wasu irin sabbin gagarumin nasarori da dai zakwakuran sojojin Mali suke ci gaba da samu akan 'yan ta'adda, da kuma irin yadda gwamnatin Mali din take yunkurin ganin ta kwato yankin Kidal da ke hannun 'yan tada kayan bayan da kuma 'yan tawayen ƙasar, waɗanda dai suke gwamnatin ƙasar bore da kuma zagon ƙasa. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin Mali din ta ƙara samun wasu nasarori wurin kashe wasu tarin 'yan ta'adda a wasu yankuna na arewacin ƙasar, duk dai a ƙoƙarinta na ganin ta dawo da Kidal da kuma wasu manya-manyan sansanin sojinta, musamman ma sansanin sojin Tessalit da ke hannun 'yan ta'addan. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar Senegal ta ce a shirye take ta tallafa wa Mali wajen maido da zaman lafiya a cikin ƙasar nata. Kamar yadda za ku je da shugaban ƙasar na Senegal ɗin Bassirou Faye Diomaye ya bayyana. Amma masu sauraro, kafin da ya kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tattawa mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sojojin Mali dai suna ci gaba ne da ƙara nuna bajinta wa idon duniya akan irin namijin ƙoƙari da suke ci gaba da yi a yunkurin su na ganin sun dawo da doka da oda game da cikakken zaman lafiya a ƙasar ta Mali, musamman ma dai arewacin ƙasar da wasu yankuna ke hannun 'yan ta'adda, inda dai 'yan ta'adda da 'yan tawayen ƙasar suka haɗa kai suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya gurin ci gaba da kai munanan hare-hare a wasu sassan arewacin ƙasar ta Mali ɗin, da yunkurin su na ganin cewa sun ƙwace iko, gwamnatin ƙasar ta koma ƙarƙashin ikon su. Sai dai kuma mutane da dama suna zargi akan cewa tabbas akwai hannun ƙasar Faransa a wannan yunkuri da 'yan ta'adda da kuma 'yan tawayen ƙasar suke na ganin sun ƙwace ikon ƙasar da ganin Assimi Goita ya koma hannunsu. To sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji dai sojojin ƙasar ta Mali tare da haɗin gwiwar sojojin Rasha da kuma sojojin ƙungiyar AES na Mali ɗin da Burkina Faso da Niger suna ci gaba ne da zazzaga da kuma ruwan bamamai ta sama da ƙasa, inda suke ci gaba da kashe 'yan ta'adda masu mugun tarin yawa da kuma 'yan tawaye. Ma sauraro, mun san za ku ce me yasa har yanzu aka gaza kawo ƙarshen 'yan ta'addan da kuma 'yan tawayen da suke addabar Mali, duk da 'yan tawayen su ma da 'yan ta'addan suna yawan sako bidiyo akan irin nasarorin da suke samu, su ma sojojin suna sako bidiyon irin nasarorin da suke samu. To ma sauraro, za mu so da ku buɗe kunnuwan ku ji 'yan ta'addan da suka kai hari arewacin Mali suka ƙwace Kidal ba 'yan ta'adda ne 200 ko 100 ko 400 ko 500 ba, a'a, ba fa 'yan ta'adda ba ne 1000, a'a, 'yan ta'adda ne wanda yawansu ya kai mutum 12,000. Masu sauraro, ku lissafa a can mutum ɗaɗɗaya kuma kowane ɗauke da muggan makamai a hannunsu har kusan mutum 12,000. Ko ana ku tunanin wa'innan mutane kaɗan ne, ba su da yawa? Mutum 12,000 ne suka kai hare-hare arewacin ƙasar Mali da yankin Sevare da yankin Bamako da Kidal da sansanin soja na Tessalit da Gao da dai wasu sauran gurare, wanda a wani harin da suka yi suka samu nasarori a wasu guraren, wanda kuma a yanzu sojojin Mali din sun fara dawo da iko a wasu yankuna na arewacin ƙasar da 'yan ta'addan suka ƙwace. Sannan kuma haka zalika dai sojojin Mali din sun samu nasarar kama wasu 'yan ta'adda da kuma tarin babura gami da muggan makamai daga hannun 'yan tada kayan bayan. Kamar yadda muka dan fara su komo kaɗan daga cikin bidiyon farko, kun dai ga irin makaman da 'yan ta'addan suke amfani da su, wanda an kashe 'yan ta'adda babu adadi. Sojojin Mali da na sojojin hayar Rasha na Africa Corps da sojojin AES sun kashe 'yan ta'adda babu adadi a ƙasar ta Mali. To sakamakon yawan 'yan ta'addan da kuma yadda 'yan ta'addan suka haɗa gwiwa da 'yan tawayen Abzinawa na 'yan Tuareg, wato FLA, sai sa suka ƙara yawa, suke yunkurin ganin dole dole sai sun ƙwace iko da ƙasar. Ta ya za a ce cewa ɗan ta'adda shi da gashin kansa, waɗanda suke rayuwa a daji su ne suke da ikon ƙwace gwamnatin ƙasa? Kun san cewa dole wanda al'amari akwai lauje cikin naɗi. A bidiyon da muka kawo muku a baya, kun dai ji irin yadda 'yan ta'addan suke kira ga ɗaukacin al'ummar Mali akan cewa su zo su haɗa kai su mara musu baya domin su tumbuke gwamnatin da aka kafa tun a shekara ta 2020, gwamnatin soji, inda za su kafa gwamnatin shari'ar musulunci A ƙasar ta Mali. Sai dai kuma tuni 'yan ƙasa sun riga da sun gane gaskiya, sun nuna kan cewa ba sa goyon bayan gwamnatin 'yan ta'adda, kuma kazalika ba sa goyon bayan gwamnatin 'yan tawaye na FLA. Sun gane cewa sojawa su ne alkhairi a cikin ƙasar ta Mali. Hakan kuma kwata-kwata ba yi wa ƙasar ta Faransa daɗi, musamman ma nasarorin da sojojin suke samu a cikin 'yan kwanakin nan. Haka zalika dai ƙasar Senegal ta ce a shirye take ta tallafa wa Mali wajen maido da zaman lafiya. Shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya ce a shirye suke su tallafa wa Mali a yunkurin da take na maido da zaman lafiya a cikin ƙasar bayan harin da 'yan ta'adda masu kirarin jihadi suka kai wa makwabciyar tasu. Shugaban ƙasar Senegal, Shugaba Faye, ya bayyana haka ne lokacin da yake hira da kafofin yaɗa labarai na cikin gidan Senegal a ƙarshen mako, inda ya ce 'yan uwansu da ke Mali za su iya neman taimakon 'yan uwansu na Senegal da kuma ita kanta gwamnati na Mali a duk lokacin da take buƙatar hakan idan ta so. Diomaye Faye ya ƙara jaddada goyon bayan su ga Mali, yana mai cewa za su tsaya tsayin daka wajen taimakon Mali a daidai lokacin da take ƙoƙarin fita daga matsalolin tsaro tare da sake wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar da ke yammacin Afirka. Faye ya ce ƙasashen biyu suna da daɗaɗɗiyar alaƙa mai cike da ɗimbin tarihi. A cewarsa, duk wani abu da ya samu Mali to tabbas fa ya shafi Senegal, kuma kazalika duk abin da ya shafi Mali kamar ana yi wa ƙasar Senegal ne highlighting, domin Mali da Senegal ƙasa ce da suka zama tamkar 'yan uwar juna. Faye ya ce ƙasashen biyu suna da daɗaɗɗiyar alaƙa mai cike da ɗimbin tarihi. A cewarsa, duk wani abu da ya samu Mali to tabbas ya shafi ƙasar tasa ta Senegal. Shugaban na Senegal ya ƙara da cewa ya kamata a ayyana ta'addanci da matsalar tsaro a matsayin babban ƙalubale da Afirka ke fuskanta, kuma akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe don murƙushe waɗanda ke da alhakin haddasa tashe-tashen hankula a ƙasashen nahiyar. A ranar 25 ne dai, in ba ku manta ba, ga watan Afrilu nan ne haɗakar mayaƙa masu kirarin jihadi da 'yan tawayen Abzinawa suka ƙaddamar da munanan hare-hare a biranen Mali, wanda ya kai ga mutuwar ministan tsaron ƙasar, wato Sadio Camara. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar na Mali Assimi Goita ya bayyana akan cewa za su ci gaba da dubawa domin ganin hanyoyin da suka dace domin ganin wanda za a bawa kujerar ministan tsaron ƙasar bayan da aka gudanar da jana'izar Sadio Camara kamar yadda addini ya tanadar. Sai dai kuma a har yanzu dai wasu gurare na yankin arewacin ƙasar ta Mali suna nan a ƙarƙashin ikon 'yan ta'addan da kuma 'yan tawayen ƙasar, duk da irin namijin ƙoƙari da sojojin ƙasar suke yi. Shin mayaƙan FLA da 'yan Tuareg ke jagoranta a Mali ta'addanci suke ko kuma a'a masu neman ɓallewa ne? Wata ƙungiyar masu neman ɓallewa da 'yan Tuareg ke jagoranta a Mali ta nace cewa ba ƙungiyar ta'addanci ba ce. Wato ƙungiyar ta FLA ta bayyana kan cewa su fa ba ƙungiyar 'yan ta'adda ba ne, su 'yan ƙungiya ne masu neman 'yanci. To masu sauraro, kafin dai mu kai ga ci gaba da sako muku rahoton da kuma irin kalaman da ƙungiyar ta FLA ta yi, muna da 'yan tambaya a gare ku, musamman ma idan 'yan Afirka ne ku, ko kuma musamman ma idan 'yan Mali ne ku. Shin 'yan ƙungiyar Tuareg na FLA, shin 'yan ta'adda ne ko kuma a'a ba 'yan ta'adda ba ne? Wannan tambayar mun ba muku kuma sauraro, da dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin. Inda ƙungiyar na masu neman ɓallewa 'yan Tuareg ke jagoranta a Mali ta nace cewa isu fa kwata-kwata ba ƙungiyar ta'addanci ba ce, duk da cewa ta kai harare a haɗe da mayaƙan da ke da alaƙa da Alƙa'ida, inda suka kai hari kan sansanin sojoji tare da kashe ministan tsaron ƙasar a watan da ya gabata. Wannan ƙungiyar mai suna Azawad Liberation Front, wato FLA, an kafa ta ne a watan Disamban shekarar ta 2024, kuma tana neman ɓallewa ne a arewacin ƙasar ta Mali. Ƙungiyar Coordination of Azawad Movement, wata haɗakar da ƙungiyoyin makamai da yawancinsu 'yan Tuareg ne, an kafa ta shekara ta 2024 bayan ayyana 'yancin kai na Azawad a shekara ta 2012. FLA ta fitar da sanarwa a ranar Juma'a tana kin a kira ta ƙungiyar ta'addanci. FLA, in ba ku manta ba, a ranar Juma'an da ya gabata sun fitar da wata sanarwa akan cewa kwata-kwata su ba 'yan ta'adda bane, kuma ba sa goyon ba a kira su 'yan ta'adda, kalmar da gwamnatin riƙon ƙwarya ta Mali da wasu ƙasashen duniya suka yi amfani da ita bayan hararen haɗin gwiwa da aka kai a ranar 25 ga watan Afrilu. Mayaƙan FLA tare da mayaƙan Jama'atun Nasirin, wato na JNIM, wata ƙungiya mai alaƙa da Alƙaida, sun kai harare ne a sassa daban-daban na ƙasar, inda suka kai hari babban sansanin sojoji da ke wajen babban birnin ƙasar tare da kashe ministan tsaro Janar Sadio Camara. Ƙungiyar ta bayyana kanta a matsayin ƙungiyar siyasa da ta soja, kuma ta ƙi wannan laƙabi na 'yan ta'adda. FLA ba ƙungiyar ta'addanci ba ce saboda tana ɗauke da muradun al'umma baki ɗaya, in ji kakakin ƙungiyar, wato Muhammad El Maulud Ramadani a cikin wata sanarwa da ya fitar. Tana da shirin siyasa na baiwa mutane Azawad damar yanke makomarsu da kansu, kamar yadda wato mai magana da yawun ƙungiyar ya bayyana. Masu neman ɓallewar Tuareg na Movement for the National Liberation of Azawad sun ayyana 'yancin kai a watan Afrilu na shekara ta 2012. FLA kawai ci gaba ne ga gwagwarmaya da wannan al'umma ta daɗe tana yi, wadda ta sha kisan kiyashi da yawa kuma yanzu tana ƙin danniya, in ji Ramadani, wato in ji ɗaya daga cikin kakakin mai magana da yawun ƙungiyar, kamar yadda ya bayyana kan cewa an jima ana yi wa 'yan ƙungiyar tasu kisan kiyashi, amma kuma yanzu lokaci ya yi da suka gane inda suka dosa. FLA tana yaƙi ne domin jama'ar da ke son rayuwa cikin 'yanci da mutunci a cikin ƙasar ta ta Mali, kamar yadda kakakin ƙungiyar ta FLA ya bayyana. 'Yan tawayen suna haɗaka da mayaƙan JNIM waɗanda aka zarga da kai harare kan fararen hula, garkuwa da mutane da kuma killace al'umma. Wannan haɗin gwiwar soja ne na dabaru domin tunkarar abokan gaba ɗaya, in ji Ramadani. FLA ba ta da alhakin ayyukan da JNIM ke yi, kamar yadda Ramadani ya bayyana. Ya kuma ce FLA ba ta kai hari kan fararen hula ba, sannan ya zargi sojojin Mali da abokan hulɗarsu na Rasha daga Wagner, yanzu da ake kira Africa Corps, da cin zarafin al'umma. Kamar yadda mai magana da yawun ƙungiyar ya zarga kan cewa gwamnatin Mali tare kuma da haɗin gwiwar gwamnatin Rasha su ne dai suke cin zarafin al'umma da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, inda ya ayyana kansu a matsayin cewa su fa mutane ne waɗanda suke fafutukar ganin sun kafa 'yanci tare kuma da kawo ƙarshen mulkin sojin da aka kafa a shekara ta 2020. Gwamnatin sojin Mali, wadda ta karɓi mulki bayan juyin mulki a shekara ta 2020 da shekara ta 2021, ta janye daga yarjejeniyar a shekara ta 2024, lamarin da sake buɗe ƙofa ga sabon rikici, wanda a baya sojojin Mali tare da haɗin gwiwar sojojin Rasha na Africa Corps sun samu nasarar ƙwace yankin Kidal daga hannun 'yan ta'adda wanda ya jima yana hannun 'yan ta'addan. Sai dai kuma a yanzu a shekara ta 2026 'yan ta'addan sun sake ƙwace garin na Kidal tare kuma da yunkurin su na shiga cikin birnin Bamako domin kafa sabuwar gwamnati da kauda mulkin soji. Sai dai gwamnatin sojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita sun bayyana kan cewa za su tsaya su yi aiki tsayin daka, za su tsaya su yi yaki tsayin daka domin kare maradu da kuma ƙasar Mali daga fadawa halaka ga 'yan tawaye da kuma 'yan ta'adda na JNIM da suke ikirari kan cewa za su shimfiɗa shari'ar musulunci, bayan kowa ya riga da ya san cewa abin da suke yi ba addini ba ne ya koyar, face suna abubuwa ne dai irin na karnuka waɗanda kwata-kwata ba sa ƙaunar al'umma, kuma kazalika suna abubuwa ne dai irin na Turawan mulkin mallaka waɗanda suka zo suka shuɗe, waɗanda ba su mai da rayukan al'umma ba a bakin komai ba. Ta yaya za a ce al'umma za su iya mara musu baya a irin wannan munanan ta'addanci da suke aiwatarwa a ƙasar, har suna kiran al'ummar Mali akan cewa su zo su haɗa kai domin su kifar da gwamnatin soji da kuma shimfiɗa gwamnatin shari'ar musulunci a ƙasar? Ta yaya hakan zai yiwu bayan kuna kashe mutane kuma ku ce a zo a haɗa kai da ku?